Matsalar saurin inzali da kuma saurin yin release, saurin kawowa kenan, wanda wannan matsalar a yau ta zama ruwan dare game duniya, wanda mafi akasarin maza suna fama da irin wannan matsalar. Da yawa an rasa me yake kawo wannan matsalar, wanda wasu da yawa sun rasa hanyar da za su yi su magance ta. Wannan babban al'amari ne wanda ba ƙaramin ciwo mata tuwo yake yi a ƙwarya ba. Wallahi wasu kunya kawai suke yin shiru, wasu kuma sukan iya yin magana. Ko ma dai menene, akwai cutarwa a ciki wanda ya zama wajibi ne mu faɗakar domin maza ku tashi ku nemi magani domin biyan buƙatun juna tsakaninku da iyalanku, saboda hakan shine zai haifar da zaman lafiya tsakanin tare da haifar da nagartacciyar mu'amala mai ɗorewa tsakanin mata da miji. Da farko, duk wanda yake fama da wannan matsalar ana so ya nemi manya-manyan ƙwallayen tafarnuwa guda uku, sannan ya ɓare busasshen ɓawon ya bar naman, sannan ya yanka wannan tafarnuwan ƙananu ƙananu, sa'an nan ya nemo jinja, citta ɗanya manya-manya guda uku, ita ma a yanka ta ƙananu ƙananu, sannan a nemo kanumfari cikin babban cokali biyu, sannan a ɗan daddaka shi, a ɗan ɓarza shi, amma kar ya zama gari. Bayan an samu wannan, sai a nemi hurunjal guda shida za a samu, sannan a ɗan daddaka shi, jijiyoyin su ɗan yi rugu-rugu. Bayan hurunjal, sannan a nemo busasshen ganyen na'ana. Bayan busasshen na'ana, sai a nemo wato ainihin 'ya'yan hulba cikin babban cokali huɗu, sannan a daddaka su, su ma kar su yi gari. Bayan an samu wa'annan abubuwa, sannan a haɗa su wuri guda, sannan a dafa su su ɓararraka da ruwa daidai misali wanda zai kai wato kwana da yini ana amfani da shi. Bayan an tafasa shi, sannan a tace shi, sai a zuba a flask. Wannan ruwan zaka dinga sha kana sa masa zuma safe da yamma. Ka ɗabi'antar da ɗabi'arka wajen shan wannan, insha Allahu zaka sha mamaki wajen samun ƙarfi da rashin kawowa da wuri yayin jima'i. Insha Allahu ta'ala, duk matsalar da ta haifar da wancan matsalar, ko da a ce tsufa ne, insha Allah sai kaga canji, ko kuma a ce tana da nasaba da infection, gonorrhea, to duka zaka warke dangane da su da yardan Allah. Saboda haka yan uwa, a daure a yi amfani da wannan magani da na faɗa. Sa'an nan a rage shan zaki. Shan zaki da maiko yana ba da gudumawa kaso 40 cikin 100 na wannan matsalar da muke magana a kai. Ga mai buƙatar haɗaɗɗen maganinmu na ƙara girman azzakari, saurin inzali, infection, ko akan wasu cututtuka da ba su shafi wannan ba, za a iya mana magana ta WhatsApp kai tsaye ko kuma a tuntuɓe mu a lambar wayar mu ta hanyar kira. Kada ku manta, shirin Likitan Kaina yana zuwa muku ne daga cibiyar ba da magungunan musulunci da na gargajiya, wato Dar Thaqafa.